Sai ka iske mahi yawancin waɗanda ka jagoranci daga 'yan uwansu sai abokanansu sai waɗanda suke so, waɗanda ba ma kila mahi yawancinsu ba 'yan jiha ba ne, ba 'yan ƙaramar hukuma ba. Akwai ayyuka da dama waɗanda ƙaramar hukuma ya kamata ta yi su, amma abin mamaki sai ka iske ƙaramar hukuma kamar ta koma kamar wani shago a kasuwa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Kamar yadda mai tambaya ya ce me ya ja ra'ayina, to abubuwan da suka ja ra'ayina yawa gare su. Don misali, wannan takara ta ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi da zan yi ba ita ce ta farko ba. Tun 1999 nake ina takara, na yi takarar kansila sau uku, na ci guda biyu, na yi takarar ɗan majalisa sau huɗu, ban ci ko guda ba. Na kuma yi takarar ciyaman na ƙaramar hukuma sau biyu, wannan shine karo na uku kuma duk Allah bai ƙaddara ba. To abin da ya ja hankali na na in tsaya takara a ƙaramar hukuma ta Birnin Kebbi, a ganin yadda abubuwan suke tafiya. So a matsayata na mutumin ƙauye kuma yankin Fadama, na ga ya kamata in hito don ni na san menene matsalolin mutanenmu, menene kukansu, me suke so kuma me abba su so. Domin mi? Don in ƙara jawo su, in kawo su ga gwamnati ta gaba, ma'ana gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, domin su san ana mulkin demokradiyya, su ci gajiya ce kuma su amfana da shi. Don duk inda aka fito ban ce ba a amfana ba, amma dai amfanin da ake yi bai gamsar da ni ba bisa ga a ce ni ne kila shugaban ƙaramar hukuma wanda kila yuƙa da nama suna hannu ne. Sannan dalili na biyu, a wannan lokaci a gaskiya ina da matuƙar sha'awa da haɗa mulki na da na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, saboda abubuwan da na ga yana yi na ƙaunar talaka, ƙaunar al'umma da son ci gaba. To dama abubuwan da a cikin raina kenan, abubuwan da nake sha'awa. To sai na ƙara jin ina da sha'awa, ina da kwaɗayin mu haɗa gwamnati tare don kusan abin da shike yi kila in ya samu iri na ya kama mishi, to insha Allahu ba nan cikin jiha ba, ƙaramar hukuma ma za a amfana, kuma za a ce gwamma da an kai, za a ce madalla, za a ji daɗin mulkin da aka yi. Saboda abubuwa suna tasowa da yawa, sai ka iske mahi yawancin waɗanda ka jagoranci daga 'yan uwansu sai abokanansu sai waɗanda suke so, waɗanda ba ma kila mahi yawancinsu ba 'yan jiha ba ne, ba 'yan ƙaramar hukuma ba ne. To ni kuma ina da sha'awar abubuwan nan in kulle su, in ba da su kuma in yi su inda ya kamata. Shine babban abin da ya ja hankali na da abin da nake da guri. Na ƙarshe kuma sai su ma'aikata na ƙaramar hukuma. Akwai 'yan matsaloli da yawa, babu kila a ce abin da ake ce ma promotion, babu implementation na babu, duk dai ma'aikata haka suke kamar ruwan da ba su gudana, kamar ruwan rijiya, kowa inda shike shina nan. So ina so in zo insha Allahu in sa waɗannan abubuwan da ba su motsawa su motsa, wanda ya kamata shi gaba shi gaba, wanda ya kamata shi hita shi aiki, shi hita shi aiki. Akwai ayyuka da dama waɗanda ƙaramar hukuma ya kamata ta yi su, amma abin mamaki sai ka iske ƙaramar hukuma kamar ta koma a mizancewa kamar wani shago a kasuwa, ba abin da ke gudana in ba abu ɗaya ba ko layi ɗaya. A to ni ina so in buɗe duk layukan nan. Muna da daraktoci, muna da ma'aikata daban-daban. So ina son duk waɗannan layukan nasu in buɗa su, su ci gaba da aiki, kuma mutane su yi aiki su amfana, waɗanda ake ma aiki ɗin su ma su amfana.
Dai a inda muka hito, zan fara da abin da kila matasa suka fi shawa, a ce irin harkar wasanni. A tsakani da Allah, a matsayata na ban ce ma kaina matashi, ban ce ma kuma kaina wanda ya shiga can layin kuma manya da yawa. Amma dai ina tsaka-tsaki, ina cikin matasa, kuma in harkar dattijantaka ta tashi ina ciki saboda ina tsakiya. A harkar wasanni gwargwado na san matasa suna da shawa gare ta ƙwarai da gasken gaske. So duk abubuwan da ake tun muna primary school har muka zo secondary school, waɗanda ake yi ana hidda mutane da ana nuna talent ɗinsu, harkar guje-guje, harkar tsallake-tsallake, harkar ƙwallo ta wace iri ce, ta ƙafa ce, ta hoki ce da sauransu. Irin waɗannan abubuwan ina da niyyar duk in farfaɗo da su, domin muna da mutane ko kuma matasa waɗanda Allah albarkata da ilimi ko hikimomi masu yawa. Amma saboda babu hanyar hita, babu hanyar gwaji, suna nan inda suke. So ina son duk in farfaɗo da wannan. Misali, tun makarantun firamare mutum shi san eh ga irin abin da nake so, ga abin da na fara a makarantun secondary, duk in yi encouraging haka kuma cikin ƙaramar hukumata. Sannan haka kuma ina da shawa ƙwarai da gasken gaske ga harkar ilimi na addini, ilimi na Islama. Ina son makarantun Islama su ma in yi harmonizing ɗinsu, in maishe su under one umbrella. Ma'ana ita duk wani malami da a ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta in san da shi, in san zaman shi, in san yawan ɗaliban shi, in san me yake karantar da su, ina suke kwana, ina suke nemo abinci. Sannan duk irin wannan humiliation da suke samu ko kuma cin zarafi da suke samu ga wasu, in tabbatar da na rage shi. Sannan ina ganin wasu ƙananan yara ƙwarai wanda bai kamata a ce an kawo su ba, duk duka za mu san irin yadda za mu ɗauki matakin rage musu wahalhalu da samun damuwa su fuskanci karatu. Duk da wannan kuma ya ta'allaka ne da irin kila hikimomi da irin shawara da irin kusancin da zan samu da mai girma gwamna, domin shi amince min shi bani irin wannan dama ɗin in farfaɗo da waɗannan abubuwan, kuma in tabbatar da sun yi aiki, kuma in jawo waɗanda adda ilimi, waɗanda ko suna cikin ƙaramar hukuma ko ba su cikin ƙaramar hukuma, in 'yan jiha ne ko kuma 'yan ƙaramar hukuma, in shigo da su don su ba mu shawarwari abubuwan nan mu ci gaba kamar yadda nake da su a cikin zuciyata. A gefen matasa kenan. Alhamdulillahi, abin da ya kawo wannan magana, na farko samun jajirtaccen gwamna, ganin irin abubuwan da mai girma gwamna da ya kawo cikin wannan jiha ɗin, ai ba wani abu ne shi ya tsorata su. Tsoron shi ne a inda aka hito sun ga yadda aka yi gwamnati. Of course ba mu ce ba a yi ƙoƙari ba, don kowane akwai gehen da in ka je kai assessing ɗin shi za ka ga ya yi ƙoƙari matuƙa. Amma wannan da ya zo ya tara hannu ya ɗiba ga baki ɗaya kuma ya tafi da shi. To wannan abin ni ina tabbata maka ba maganar rashin adalci ko adalci ba bai ko taso ba tukuna, tunda ba su shigo suka ga an fara musu rashin adalcin ba su so su yi magana. A'a, sun tsorace da duk inda za su je abin da za su faɗa gashi nan ana yi. Duk abin da wani ɗan adawa zai faɗi a jihar Kebbi, ya je kila ya ja ra'ayin masu zaɓe ko wasu 'yan siyasa da shi, to shi ne ake yi. Don duk inda ake taɓowa ni na tabbatar na shaida mai girma gwamna ya taɓo. Ana ganin ga ayyuka nan ta gehen jin daɗin mutane, ga alhairai nan ta ba da tallafi iri-iri kala-kala. Gehen ilimi ana nan ana yi, gehen lafiya ana nan ana yi, gehen ba da ruwan sha ana nan ana yi. Tsaro tsakani da Allah ni a nan jihar Kebbi na mamance da abin da ake ce ma rashin tsaro a jihar Kebbi. Ban ce Najeriya ba tunda akwai inda kullum muna jin wasu abubuwa na faruwa, amma a jihar Kebbi kai ka sani, na sani, jama'a sun sani, mun mamanta da ake abin da ake ce ma rashin tsaro. Because su jami'an tsaro ɗin sun samu goyon baya, sun samu tallafi, duk abin da suke nema. Kaga motocin da aka ba su, aka ba 'yan banga, aka wasu. Kaga tsakani da Allah duk abin da wani ɗan adawa ko wani ɗan siyasa wanda ba cikin jam'iyyar mai girma gwamna ba ya je ya faɗi wani wuri, me zai ce zai yi wanda ba shi ne ake yi ba yanzu? Me zai ce zai kawo wanda ba a kawo shi ba yanzu ko ba a da niyyar kawo shi?
Ku duba tun daga tsarin aikin hajji da sauransu abubuwa, babu kaji complain, kaji kuka, kaji abin da aka yi, ba wani abu da kaji mutane sun kuka da shi yau, ko albashi ko a'a muna da haƙƙi ba a ba mu ba da sauransu. Sannan mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin zaƙulo wasu waɗanda suke tahiya da su, waɗanda suke aiki da su cikin gwamnati ta. Ina yaba musu ƙwarai da gasken gaske, ina yaba mai girma gwamna na tunanin kawo su kusa, kuma muna fatan mu ma zai kawo mu kusa domin mu ƙara ba da tamu gudunmuwa, mu ƙara tallafa mishi ya wuce inda shike yanzu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.